Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna, wa ya mufahhima Sulaiman fahimna, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Rabbi bijahi Ahmadin wa Ahmadin alin lihadha al-abdi kulla jalmadi.
Amin.
Ya himmata shaykh ihdiri lana bi hadha al-mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bil-dhafari. Yan uwa masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka taru da su a wannan gida mai albarka domin taya junanmu murna, domin godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala a wannan munasaba mai alkhairi ta murnar haihuwa har haihuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka saba taruwa a wannan gida duk shekara don mu taya junanmu murna, mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala akan haka. Kuma mun yi littafin Sallu Alaihi na Shehu Yusuf Nabahani, muka sauke shi, muka kuma ɗauko karatun ishiriniya a shekarar da ta gabata muka fara. Sau da haka mun yi darasi ɗaya a bara a wannan littafi mai albarka. Mun kwana a litakhsisihi fawqa al-khususi maziyatun sanatu ilaiha qismatun azaliyatun makanatuhu fil mursalina aliyatun inaratuhu hissan wa aqlan jaliyatun falal wahamu yastawli wala shakku yatrahu. Saboda haka inda zamu tashi bana shine fakan fasidin adhabihi wa huwa salih. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Fakam fasidin adha bihi wa huwa salihu wa kam batilin walla bihi wa huwa ta'ihu rasulun li asraril munafiqi fadihu abana al-huda fal haqqu abla juwabihu wa sana al-wara fal aishu hulhum muhannau.
Na'am.
Fakam fasidin adha bihi wa huwa salihu.
Shehu Alfazazi yana yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace fakam so da yawa fasidin wanda ya isa mutuƙa a cikin barna, adha salihun ya adha wa hawa salihun, yawayi gari ya zamo ko ya zamo managarci bihi saboda albarkar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan an yi bila adadi, wanda wato mutum yana tsagwaran kafircinsa, amma kuma da ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a nan take sai a yi masa wato a canja shi gaba ɗaya daga fasidu ɗin nan ya koma salihu. Safwan ibn Umayyata, Safwan ibn Umayyata duk inda kafiri yake, duk inda mataki yake na kiyayya ga janabi annabi sallallahu alaihi wasallam, Safwan ibn Umayyata ya kai wannan. Don akwai kalbu Quraish kafin ya musulunta, shi ma din a fasidin ɗin ne a zahabi wa wasalihu. To duka kissan guda biyu duka misali ne na abin da Alfazazi ya faɗa. Wato an yi bayan yaƙin Badar da aka yi, mushrikai a Makka sun shiga tashin hankali ƙwarai, dan an yi musu ta'adi ba ɗan ƙarami ba, ana cikin baƙin ciki ƙwarai da gaske. Shikenan ran nan da Safwanu ɗan Umayyata da shi wannan kalbu Quraish suna zaune a Ka'aba, sai shi wannan kalbu Quraish, ina ga sunansa Amru ne, sai taye da Safwanu, a yau.
A duniya babu abin da yake kwana da shi yake tashi da shi irin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato nasarar da manzo Allah ya samu da yadda musulunci ya samu taimako da yau a duniya ba abin da yake hana shi bacci irin wannan. Sai ce ba dan gudun kar ya bawa iyalansa abun kunya ba, da ya je ya yi kisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san wai kunar bakin wake zai yi shi a nasa lissafin. Idan ya je ya yi kisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san sahabbai ba za su bashi ba, kashe shi za a yi. To idan ya je ya yi aka kashe shi, to ana bin sa basuka da yawa. To Makka abinda za a dinga aibata iyalansa da shi shine gudun bashi ne yasa ya je ya sa aka kashe, ya je abin da ya san kashe shi za a yi saboda gudun biyan bashi. To za a bar wa iyalansa abun faɗi, za a yi ta magana, za a yi ta magana. Da haka sai ce ba don wannan ba, da kuma waye zai kula masa da iyalinsa bayan baya nan, wallahi da ya je wannan aika-aika. Shi wannan Safwan da muke magana, Safwan ɗan Umayyata, sai ta yi aikin domin shi Safwan an kashe ubansa a Badar, Umayyatu ɗan Khalafi, an kashe ƙanin ubansa ma Ubayyu ɗan Khalafi. Ya ce ni ko in za ka yi mana wannan aikin, ‘'ya'yanka zan kwatsa su cikin ‘'ya'yana, ‘'ya'yanka sun zama ‘'ya'yana, kuma duk abin da ake binka na bashi ya dawo kai in dai za ka yi mana wannan aiki. Ya ce to ai magana ta ƙare, dama ni wannan abin da ke tsoro, tunda na samu wanda zai mun, ni na yadda in bar duniya in wannan aikin. Ya ce to shikenan, sai ya tafi, ya hau ya tafi Madina shi kadai da makaminsa. Ya zo Madina, yana zuwa Madina sahabbai suka tafi shi, suka kama, suka ce kalbu Quraish, kama a ce ɗan daba, irin ɗan daba na Quraisha, irin 'yan zara ɗin nan, to a lokacin masu su ne 'yan zara a Maka. To sai sahabbai suka kama shi, da suka kama shi aka taho da shi gurin Annabi, sai ana ga kalbu Quraish yana shigowa, sai manzo Allah sai ce da sahabbai ku sake shi. Sai aka sake shi. Da aka sake shi sai manzo Allah ya ce me yake tafa da kai? Sai ya ce ai abin da ya kawo shi batu ne na kamar sha'ani na yaƙi da aka yi na Badar, kamar ribatattu da waye. Wai abin da yake so yana wannan magana ya ɗauki hankalin sahabbai ya yi mugun nufin da ya kawo shi. Ai an fahimta ko? Ce kaiwa ne, ba kai ne kake zaune a Makka daga kai sai Safwanu a Ka'aba ba? Kace masa yau ba wanda ya dame ka iri na. Kace da ba dan bashi da ake bin ka ba da 'ya'yanka da ka zo kaya abu kaza game da ni. Safwanu ya ce bashinka ya dawo kansa, 'ya'yansa kuma sun dawo 'ya'yanka. Ya ce shi ne ka taho ka zo kai haka? Sai ce na shaida ba shakka kana zance da Allah, don wannan zancen da muka yi mu biyu muka yi, da mu uku ne sai in ce wani ya riga ni zuwa, mu biyu muka yi ba wanda ya sani na taho. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Kaga fa kan fasidin azhabihi wa huwa salihu. Saboda haka ya karɓi musulunci. Ya ce bayan ya karɓi musulunci an masa bayanin komai yadda musulunci yake. Sai ya ce da manzo Allah sai ce to zan koma maka, ni ba zan zauna nan ba, kuma in ne maka alƙawari ya Rasulullah, ka dai san yadda muke, duk inda ne kafirci zan je in yi musulunci, ba wanda nake tsoro. Ce to shikenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallama da shi ya dawo Makka. Wallahi a mutane cewar ga abin da za a yi a huta, kowa ransa ya huta, ai ga abin da za a yi. Saboda haka ana jiran a ga dawowarsa. Wallahi suna kallonsa suka ce da fuskar da ya tafi ba da ita ya dawo ba. Kallon farko da suka yi masa suka ce wallahi Amru ya dawo da fuskar da ba ita ya tafi ba. Saboda haka yana dawowa ya ce musu na shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah.
Ya ce kuma duk inda muka yi musulunci kafirci za mu yi musulunci, in kuma da ɗan da ya isa ga muna, to ba wata magana. To shi wannan Safwanu da ya ce ya ɗau nauyin aje a yi wannan aika-aika, gayar ƙiyayya ta manzo Allah a zuciyarsa ta kai. Bari in gaya muku, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci Maka a fatu Makkata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wata alfarma a Maka, ya ce wanda duk ya shiga harami ya tsira, wanda ya shiga gidansa ya kulle ya tsira, ka a taɓa shi, wanda ya shiga gidan Abu Sufyana shi ma ya tsira, ka a taɓa shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mutum 15, ya ce waɗannan mutum 15 ba wai su shiga harami ba, ko rigar Ka'aba suka riƙe a kashe su. Ya ware su 15. A ciki akwai Ikrimatu ɗan Abi Jahal, akwai Abdullahi bin Abi Sarahin, akwai Abdullahi bin Hudalin, akwai 'yan matansa guda biyu, 'yan mata ne yara yake biya musu waƙa ta zambo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi. Akwai shi wannan Safwanu ɗan Umayyata. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su. Akwai Ka'ab bin Zuhair, wa Ka'ab bin Zuhair ba shi ma su 15 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su, mafi yawan su mawaƙa ne. Yace waɗannan ko sun riƙe rigar Ka'aba a kama a kashe su. Ai kuwa ana cikin yin wannan a fatu Makkata sai aka bi shi Ibnu Kudalin, ana binsa da gudu ya ruga Ka'aba ya je ya riƙe rigar Ka'aba. Saboda girman Ka'aba gurin mutanen Makka, duk da wannan umarnin na manzo Allah sai da aka daɗa komawa, aka je aka ce ya Rasulullah, inna ibna Kudalin muta'alliqun bi astaril Ka'abati. Ya Rasulullah, ga Ibnu Kudalin can mun bi shi da gudu amma ya shiga Ka'aba ya riƙe labulan Ka'aba. Manzo Allah ya ce uqtulu, ku kashe shi. Aka kashe shi. To shi da yawan waɗanda aka ce a kashe sun nan duk fakan fasirin adahabi wa wasali duk sun hau wannan. Shi Safwanu ɗan Umayyata sai ya gudu kawai, baƙin ciki kawai ya gudu zai bar nahiyar Hijaz gaba ɗaya, ba zai iya rayuwa ba. Sau da haka sai ɗan uwansa ne ya zo ya ce yana nema a yi masa alfarma ya shigar wa Safwanu. Manzo Allah ka a taɓa shi. Sau da haka sai ce ya Rasulallah, ba lallai in na je na gaya mai ya yadda ba. Ya zata yaudararsa za a yi a ce ya zo an yafe masa ya zo a kashe shi. Ya Rasulallah, a ɗan bani wata alama wadda zan nuna masa ya tabbatar da gaske an ƙyale shi. Wallahi manzo Allah sai ya bashi mayafinsa ya ce gashi nan, ya je ya nuna masa. Ya kwaje ya nuna masa, da ya nuna masa sai ya dawo ya yadda. Da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to yaya yanzu ya ka gani taimakon da Allah ya yi Safwanu bai yanzanta ka musulunta ba? Sai ce a bashi wata ɗaya yi tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bashi wata biyu. Shikenan aka bari haka. To bayan fatu Makkata ai mubasharatan Hunainu aka tafi yaƙin Hunainu. Da aka tafi yaƙin Hunainu ɗin nan an tafi da muslimul fathi, musulman da suka musulunta a fatu Makkata, da waɗanda kuma musuluncin nasu gashi nan gashi nan ne a lokacin, wato ba a tsaya kyam a musuluncin ba, wanda ake ce musu mu'allafatu qulubuhum. Saboda haka shi Safwanu yana daga cikin wanda aka tafi da su yaƙin Hunainu, bari ma har an ari sulkunansa, ko a ariyatun mu'addatun ko an ariyatun madmuna, ina ga haka ya ce, ko aka ce bal ariyatun mu'addatun.
So da aka je yaƙin Hunainu, da aka je yaƙin Hunainu, abin da ya faru a Hunainu ya faru na cewar sahabbai sun gansu da yawa. Da sun saba zuwa yaƙi su 313 Badar, 300 da ɗan motsi, ba kayan yaƙi ba waye, kuma a samu nasara. An je a Hazabu su 3,000 ne, kafirai su dubu Mu'tata. Yaƙin Mu'tata kafiran nan sun yi su 100,000, su kuma su Khalidu gaba ɗaya 'yan nawa ne, su 'yan tsirari ne aka je yaƙin Mu'tata. Kuma haka yasa 100,000 nan suka rasa yadda za su yi da su da fulan ɗin Khalid bin Walid da ya bayar ko. Duk sahabbai sun ga irin waɗannan abubuwan. To kuma yau gashi mun zo yaƙi a Hunainu Hawazina, mun zo mu 12,000, su kuma garin ga mun ninninka su ninkin ba ninkin. Sahabbai sai suka ji isa, suka ce lan nuglabal yawma min qillati, a yaƙin nan ne ba za a rinjaye mu saboda karanci ba, mun zo da rundunar da ba sai mun yi fata-fata da kafirai. To ka san Allah da kishi. To shi kuma Allah ya ce to bari in bakku da rundunar ta, tallafin da nake bayarwa bari in zan. To ku Allah ya janye tallafi, yaƙi ya yi. Ai wa man nasru illa min indillah, nasara tana gurin Allah. Da haka da aka fara yaƙi Hunainu sun yi shiri duk a yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ba a taɓa zuwa an riski wasu mutane da suke da plan na yaƙi irin Hunainu ba. Sun yi plan, sun yi kwana da kwanaki suna shiri a yaƙin. To da haka da aka zo, ba a farko sai suka fara kai hari ba, ƙarshe dai sahabbai gaba ɗaya sai da suka yaye jiki, sai 'yan tsiraru wanda bai fuka irga su da hannu ba, su ne suka tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama manzo Allah masanin gaibu tun kafin kasancewarsa ya san hakan za ta faru. Alfadari ya hau a yaƙi, alfadari ya hau, shi kuma alfadari ai baya guduwa. Alfadari wai a taso wai ya juya baya ya gudu, haɓawa. Ai shi alfadari in ka san zaka gudu ka hau shi, dan in ka hau shi inda bala'i yake nan yake nausa. Da haka in aka zo yaƙi duk wanda ka gan shi a kan alfadari to shine sadauki a yaƙi, dan ba gudu kenan, ba gudu ba ja da ba. To annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a yaƙin alfadari ya hau, mutum 10,000 nan duk sai da suka janye. Shi da 'yan tsiraru manzo Allah shi yake shigar kafiran yana a nan nabiyyu la kazib anabun Abdul Muttalib. Eh, ni annabi ne da gaske, ni dan Abdul Muttalib alayhi salatu wassalam. Su sayyidina Abbas su ne tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su Abu Sufyana, Al-Haris bin Abdul Muttalib shi yake riƙe da alfadarin manzo Allah, wai ƙoƙari yake yana mai birki. Shi Abu Sufyana yana jawo shi baya yana tarewa kada shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana ƙara fusga yana nufar kafiran. Sayyidina Abbas yana kiran su kuma sahabbai cewar su dawo su dawo. To dama su Abu Sufyana suna kallo suka ce ai dama gashi nan yanzu nan da an gama musu aiki. Ina Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawadina kathiratin wa yawma Hunain id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykumul ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha. Allah ya ce na taimake ku a guraren yaƙi da yawa, amma a ranar yaƙin Hunainu sai yawan ku ya burge ku. Allah ya ce yawan ku bai tsina na muku komai ba, ƙasa ta yi muku kunci diyyar wata. Allah ya ce sai da kuka ja jiki. Allah ya ce Ubangiji ya saukar da nutsuwa a manzansa. Nutsuwar ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta musamman ce. An fahimta, yawwa ta musamman ce dan a nutse ki alaihi salatu wassalam, to ta musamman ce tasa. Allah ya ce a ƙarshe na saukar da wata rundunar da ba kwa ganinta. Allah ya kawo tallafin fasarat hawazina ashqal ida, ko suka fuskanci mafi munin yaƙi cikin awa ɗaya.
Sahabbai suka kwantar da su, suka zama an ribace su gaba ɗaya. Kuma dama duk arzikinsu sun fito da shi filin yaƙin, ko a mutu ko a rai, ko akuya ɗaya ba su bari ba. Jagoran kwamandan nasu ya ce in baka yaƙi don kare ƙabilarka ba, ka yi yaƙi don kare dukiyarka. Komai sai da aka fito da shi. To fa an samu dukiya mai ɗimbin yawa. To da aka zo ana rabo na ganima, shi wannan Safwanu maƙiyin nan, manzo Allah ya ce ina Safwanu? Aka ce gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya ba shi raƙumi 100 wa da Sufyana wa da Aba Sufyana bi atanaqati wa Safwana hatta sara min man taqarrabu. Abu Sufyana yana cikin mu'allafatu qulubuhum, an musulunta ɗaya ƙafa ɗaya a musulunci ɗaya a waje. Manzo Allah ya ce a bashi raƙumi 100, ai ɗaya sai ta shigo ta kyaukyau cikin musulunci. Shi ma Safwanu aka ce ya zo, manzo Allah ya ce a bashi 100, aka bashi raƙumi 100. Ya ce wallahi duk duniya babu wanda yake danganta ƙiyayya gare shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma fa ma zala yu'dini, bai gushe ba yana bani yana bani sai da na ji duk duniya ba wanda nake so kamar sa. Fa kan fasidin azhabihi wa huwa salih. Da yawa mabarnaci yawa yi gari ya zamo mana. Akwai wannan ladanin na Maka, ladanin nan na Maka sallarsa irin tasa, sai na Bilalu shi ma yake da irin tasa daban-daban, kuma kowace karɓaɓɓiya a musulunci, wato wanda ake mata tarbi'i da wanda ba a yi mata tarbi'i. To shi ma kiran sallah aka yi wa kiran sallah, yana kwaikwayon kiran sallan da izgilanci, yana kafiri. To kuma shi da yake izgilancin nan da kiran sallah a kunnen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ji. Da ya ji sai manzo Allah ya ji muryarsa wannan akwai daɗi. Kuma dama gashi za a naɗa limami a Makka da kuma ladani a Makka, kuma muna yana da kyau mu samu ladani a Makka mai murya. Manzo Allah ya ji muryarsa akwai daɗi. To su 11 wanda aka riƙe din a gurin. Sai manzo Allah ya ce a cikin kuwaye ana kiran sallan ne yake kwaikwayo? Kowa sai ya shiru, saboda sun san ai ba izgilanci suke yi, sun zaci kamar ko wani abu za a yi. Kowa ya ƙi faɗa. Manzo Allah ya ce waye suka ƙi faɗa? Sai manzo Allah ya ce to kowa ya kiran sallar a cikin ku, kowa ya yi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan suka dinga yi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har aka zo kansa. Ana zuwa kansa ya kiran sallar, manzo Allah ya ce kai ne, kai ne, kai. Ya ce zo nan. Yana zuwa, kun san me za a yi mai? Shirya za a ɗura mai. Ana zuwa manzo Allah ya yi haka da hannunsa daura da kirjinsa haka, yana haka, yana haka kawai, bai sauke hannunsa ba, kawai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. An sa masa musulunci, an tura masa alayhi salatu wassalam. Shine bakan fasidin adhabihi wa huwa salih. Sayyidina Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, shi ma kisa ya tawoyi ga shugaba alayhi salatu wassalam. Ana Darul Arqam bin al-Arqam, shi ma yana zuwa ya kwankwasa kwan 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 kwan, waye? Umar bin al-Khattab. Sai na Hamza ya ce a buɗe masa ya shigo, in wani alheri ne ya kawo shi mu karɓe shi, in aka san haka ne ya kawo shi mu gama da shi. Yana shigowa shi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa wani irin ruko, girgiza shi, yana girgiza shi ya aje shi ma sai musulunci, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya karɓi musulunci. To haka dai, haka dai, haka dai, mutum kawai wanda yake yana cikin barna, yana cikin abu, shikenan sai wani sai an masa mu'jiza. Dine yana zuwa ya ce ina kallon fuskar manzo Allah na san wannan ba zai faɗa abin da ba haka ba. Eh, ce ina kallon fuskarsa na ga wannan ba zai faɗa abin da ba haka ba kawai. Shikenan shi yayi imani. Wani daga kallon fuska, hadallahu aqwaman bi nuri kawariqin. Eh, wasu da hasken mu'jiza, sai an musu mu'jiza suke imani. Wani ya ce zai musulunta, amma shi sai an mai wani abun mamaki.
Ce to me kake so a yi maka? Yace ga bishiya nan a ce ta taho. Manzo Allah ya ce a kai je kaka ce in ji ta zo. Eh, kai kanka ka je ka ce ta zo in ji Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, yana zuwa ya je ce ke bishiya ki zo in ji Muhammadu Rasulullahi. Gaba ɗaya ta ciro rassanta da komai ta taho. Tana zuwa ta zo ta yi gaisuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ta koma, ta koma. Take karɓi musulunci, ya ce kai mun izini in ma sujjada. Ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan ce wani ya wani sujjada, da na ce mace ta yi wa mijinta sujjada. Saboda haka wani damo ya kamo, yana kamo damo ya zo an ce ya yanka, wasu sun ce ba a yanka ba. To ko ma dai ya dai damo in yi magana akwai mamaki. Saboda haka ya yanka shi damo yankakke, ya zo ya yadda shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi an ce masa manzan Allah manzan Allah ne, ya ce to daman nan ya shaida damo yankakke ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli damo ya ce ya dabbu, kai damo, ya ce labbaika wasa adaika ya zaina man wafal kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce amsawarka amsawarka ya adam wanda duk ya je alkiyama kai ne adansa, ma duk wanda ya je kiyama kai ya rabu. Sai manzo gudu, wa kake bautawa? Sai ya ce allazi fis samai arshu wa fil ardi sultanu wa fil bahri sabiluhu wa fil nari iqabuhu wa fil jannati rahmatuhu.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Yace wanda nake bautawa wanda al'arshinsa yake sama, sultaninsa yake ƙasa, rahamarsa take aljanna, azabarsa take wuta, tafarkunsa suke teku. Yace yayi. Yace to man ana, ni kuma waye ne? Ce anta rasulullahi haqqan qad aflaha man saddaqaka wa khaba man kazzabaka.
Mm.
Yace kai manzon Allah ne da gaskiya, wanda ya gasgata ka ya rabauta, wanda ya ki karɓar abin da ka zo da shi ya tabi. Ai mai damo take ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Mm.
Eh, kaga wannan daman ai malami ne ai. Eh, malam damo ne wannan, irin wannan kirari da yawa Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga malami ne. To shi haka wasu da mu'jiza, wasu haka kawai su zo haka dai haka dai, fa kan fasidin adhabihi wa huwa salih. Na'am.
وكم باطل ولى به وهو طائح.
Eh, da yawa baɗilin barna gumaka kenan ko wallabihi ya bujira wato da sababin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa da'ihun yana mai saraya. Ma'ana da yawa daga cikin kafirai ya shigo a lokaci a take kuma ya zama mumini. Sannan kuma da yawa gumaka su ma a take wa haka yana riƙe da ita. Duk gunkin da ya nuna sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za al-haqqu wa zahaqa al-batil. Duk gunkin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna sai ya faɗo kan ƙiyarsa, sai ya faɗo ƙasa. Haka duk gunkin da ya nuna manzo Allah ya ce za al-haqqu wa zahaqa al-batil, sai gunkin nan ya faɗo kan ƙiya. Haka suka dinga faɗuwa gunki 360 duk sai da suka saraya. To haka shine Alfazazi nan yake ba mu labari. Na
رسول لأسرار المنافق فاضح.
Eh, rasulun shi manzo ne na Allah wanda yake isar da umarnin Allah ga halitta. Sannan fadihul aril munafiqi ga abin da munafikai suka ɓoye na asirinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yayi ba duk wani munafiki da yake Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san shi, kuma ya zaɓi wani daga cikin sahabbansa wato sayyidina Khalid bin Walid, sai gumin su billahi kenan, ya gaya masa su gaba ɗaya. Khalid ya san dukkan munafikai, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, dukkaninsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san su, kuma ya ringa mu'amalantar zama da su, ya san yana tare da su, ya san irin shirin su. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yaƙi idan zai je alaihi salatu wasalam illa warra bi gairiha, sai yayi tauriya da watanta saboda munafikan.
Na'am.
In zai yi gabas sai ya dinga tambayar yamma, sai munafukai an ruga an yi yamma.
Shikenan munafukai an karya lagonsa, an karya fulan ɗinsu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani asirce asirce na munafukai da duk wani mugun shirin su da mugun tuggun su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani kuma yana yayi asirin nan nasu. Aha.
أبان الهدى.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shari'a.
فالحق أبلج واضح.
Eh, saboda haka gaskiya shari'a sai ta zamo a fili wara-wara, ba wani ɓoye-ɓoye, ba wani nuku-nuku.
وصان الورى.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare talikai ga barin bin barna.
فالعيش هلهم مهنأ.
Rayuwar talikai sai ta zamo mai daɗi kuma ta zamo muhanna'u ko mai sauƙi a
أجم.
Ajami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shari'a, ya gaya wa sahabbai, sahabbai sun karɓa daga gare shi sun kiyaye, su kuma sun isar wa da wanda suka zo bayan su, su ma sun isar, su ma sun isar har zuwa yau ɗin nan. Shari'a tana nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita. Na'am.
بنى قبة الإسلام تظهر كمسها فأشرق بدر الصالحات وشمسها وإذ كان موضوعا على البر أسها أطاعته جن الأرض ضوءا وإنسها وفضل بالسفك الفريق المبدأ. بنى قبة الإسلام.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gina shika-shikan musulunci guda biyar.
تظهر كمسها.
Wadda biyar ɗinta take haske, da haka a wata nuskar ta zuhuwa ne. Yawa, bana ubbatal islami ta zuhuwa khamsuha. Wanne ne biyar ɗin? Su ne shahadatu Allah ila shahadatu Allah ila illallah wa anna muhammadur rasulullah sallallahu, sannan tsayi da sallah, azumi, zakka, hajji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shika-shikan musulunci, waɗannan su ne shika-shikan musulunci. Wanda ya tsayi da su shi ake cewa musulmi. Yawwa, tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji. Na'am.
فأشرق بدر الصالحات وشمسها.
Eh, wata ɗan daren 14 shine Badar ko?
Na'am.
Watan ayyuka na gari da ranar ayyuka na gari ba a sharaka sai ya haskaka da sababin wannan gini da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Ana daga kalmar tauhidi da buwayar da musulunci. Har sai da ya zamana wannan ranar da ya zamana ta miƙu har tana da inuwoyi, wanda wannan inuwar a cikinta ne bai bayi da Larabawa suka shiga suna inuwanta. Yau duk gamu a cikin wannan inuwar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan rumfar da ya gina ta yi inuwa, wannan inuwar ga ta yau da Larabawa daban da ba Larabawa ba duk sun shiga cikin wannan inuwar, ana shan inuwar.
نعم. وإذ كان موضوعا على البر أسها.
Eh, wa iz kana usuha, yayin da wato foundation ɗinta ya zamo maudu'an an ajiye shi ne alal birri akan bin Allah. To sai me?
أطاعته جن الأرض.
Kenan sai aljanun ƙasa suka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam Da mutanen ƙasa.
وإنسها. ضوءا.
Ɗau'an dambi.
نعم. وفضل بالسبق الفريق المبدأ.
E, wa fuddila al-fariqul mubadda'u, aka fifita jama'a al-mubadda'u na farko bisabqi da rigaye, su ne sahabbai. Sai kai haƙuri. E, su Allah ya zaɓa wannan alhairin su suka fara karɓansa. So da haka wannan addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to sahabbai su ne wanda suka fara karɓa. An fahimta? Su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, wanda suka biyo bayan su kuma wal ansari ko, sannan sai wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum ko wa radu anhu ko wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha dhalika al-fawzul azim. Eh, as-sabiquna al-awwaluna su aka fifita da karɓar wannan addini. Farkon wanda ta fara karɓar addinin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Nana Khadija. Allah ya kara mata yadda.
آمين.
Me yasa ta fara zama ita ce ta fara karɓa? A ita na Khadija dama jiran zuwan musuluncin take yi. Ta gagga alamu, ta gagga abubuwa daban-daban, da haka jira take kawai dama musuluncin ya zo. Da haka yana zuwa ta karɓi musulunci. To sai na Bakar shi ma jira yake musuluncin ya zo.
Shi ma ya gagga alamu, ya yi mafarkai, ya gagga abubuwa. Saboda haka musulunci yana zuwa ya karɓa. A cikin gida da ma Sayyidina Ali shi ma haka. Yawwa, Sayyida Khadija, Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar shi ma ɗan gida ne ko? Sannan su Sayyidina Bilalul Habashi ko, su ma waɗannan su ne farkon waɗanda suka fara karɓar musulunci. Daga nan kuma kowa aka fara kira, kowa ya kira wanda ya aminta da shi. Yau wasu Sayyidina Usman, su Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas, su Sayyidina Zubair dan Awwam, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ko, duk suka shigo musulunci. Sayyidina Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarrahi, su Sayyidina Sa'id ibn Zaid, duk suka shigo cikin musulunci. Aka samu irin Sayyida Sumayya da su Sayyidina Ammar da shi babansa Yasir kenan, duk suka fara shigowa musulunci haka a hankali a hankali a hankali, har dai musulmi suka kai 40 da shigowar Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Ya zama musulmi a duniya 40 ne. To cika 40 ɗin nan, to sannan musulunci ya fito. To tun da aka fito har yau ba a koma ba kuwa aka bayyana addini. Tun da aka bayyana da shigowar Sayyidina Umar aka bayyana addini. To tun da aka bayyana ko ba ƙara ɓoyewa ba, shikenan magana ta ƙare. Aka ci gaba ana yi har aka zo kira ana yi adda'awatu sirran, aka dawo kuma aka ce fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikina ko inna kafainaka almustahzi'ina. Aka bayyana kira, aka fara kira, aka sha gwagwarmayar da aka sha har ta kai dai aka yi hijira aka koma Madina, shi ma aka ci gaba da kira a tsawon dai shekara 23. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa wannan addinin ya bawa sahabbai. Sahabbai ba su ƙare a duniya ba sai da kusan duk inda ake so duniyar wannan lokacin kusan sai da musulunci yake, sai da suka kai shi. Musulunci ya sai da ya je Cyprus, Kuburus kenan a wancan lokacin ake cewa, ya shiga Biladul Hindi, ya zo nan kuma ya ƙure da Spain, Andalus ɗin nan tun a lokacin farko. Musulunci ya yaɗu ko ina da ina, ya shigo nan Afirka, wanda sahabin nan ya sunansa Uqbatu bin Amr ko, aka ce sai da ya zo har bakin ruwa ya ce Allahumma shahad Allah majaza. Eh, Allah ka shaida da na san bayan ruwan nan in mun haura akwai wani gari da sai mun haura. Sannan ya kafa sandarsa a gurin, sannan ya juyo Sayyidina Uqbatu. To sahabban nan suka kai musulunci ko ina da ina. Me yasa muka ɗan yi wannan maganar? Abin da yasa muka ɗan yi wannan maganar saboda a hirɗinka da wani karatu da za a biya maka a ce ma sahabi wai yayi laifi kaza, yayi laifi kaza, to ina ruwanka? Ko me abin da zai ma me ruwanka? Allah zai tambaye ka cewa me yasa sahabi yayi laifi, me yasa kaza? Za a tambaye ka? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Al'umma ce da ta wuce, ta zaraka da su shekara 1400. Abin da suka yi ya tabbata gare su, kai ma abin da kai ma ya tabbata gare ka, kuma abin da suka yi ba za a tambaye ka ba. To yanzu banda me yasa zaka shagala da wani karanta wa mutane wai an samu matsala, sahabbai sun yi samu matsala a guri kaza? Kai yanzu duk baka da matsala? Eh, wai tambaya nake yi, kai da kake karatun wai baka da matsala ne ko kana da ita? Ko ba ya ba? Ka zo ka dinga gaya wa mutane matsalar sahabbai wanda Allah ya ce ya yarda da su. An fahimta? Yau dai ka gar sahabbai Allah ya kasa su ko? Ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qablul fati wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, sai ce kullan wa'ada Allahu husna ko? Allah ya ce waɗanda suka ciyar da dukiyarsu suka yaƙi kafin a fito makata, waɗannan sahabban ba za su daidai da sahabban ciyar suka ba da abin dukiyarsu ba, ba su daidai ba.
Wato musulman da sai bayan fatu makkata da musulman da suka musulunta kafin fatu makkata, darajar su ba ɗaya ba a gurin Allah. Sai Allah ya ce wa kullum wa'ada Allahu rusula, amma dukkan su bayan aljanna. Da wanda suka musulunta kafin fatu makkata da wanda sai bayan fatu makkata suka musulunta, duk Allah ya musu alƙawarin shiga aljanna. Ina ga dai a nan gurin ne a gaba a gaba Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim ko yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Yaquluna rabbana
Allah ya ce waɗanda kuma suka zo bayan sahabbai, su kuma su ne suke cewa Allah kai gafara gare mu, kai gafara da ƴan uwanmu wanda suka riga mu imani, wal ikhwana allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah kakka sanya kwafe da kulli a cikin zukatanmu ga mu'minai, a ce mun kullaci mu'minai. Kaga dai na farko kai baka cikin allazina amanu min qablu an faqu min qablu wa qatalu, baka cikin su, baka cikin allazina anfaqu min ba'du wa qatalu, baka cikin su ko? Kuma ka zo kana zagin sahabbai, kaga baka cikin wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana allazina sabaquna bil iman. To kaga kenan a ina za a nemo ka? Kaga za a nemo ka. Ita ma ayat ta faɗa abin da waɗannan shauran waɗanda suke kuma taɓa waɗannan ɗin. Mu abin da Qur'ani ya gaya mana kenan, mu ce rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa radu anhu. An fahimta? To a hirɗin yan uwa da ruduwa da wani karatu da za a zo a biya ma a ce ai sahabin nan wallahi kaza kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, kai ka ji jara'a mana. Allah ya kiyaye.
Amin.
Saboda haka a kula wa fuddila bisabqi dari fariqul al-fariqul mubaddal.
Na'am.
Su suka fara, shi sa Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda ya ce sahabbai ba a kawo su, sun taro karar rigayi. Ba Shehu Tijjani ne a ce cewa Shehu Tijjani katimul auliya ba ko? To sai aka ce yanzu kai da kake da matsayin nan, ga matsayinka ga matsayinka da iri-irin yan uwanka manyan kudubai na al'umma annabi Muhammadu, irin su Shehu Abdul Qadir Jailani, irin su Shehu Abdul Hasan Shazali da shauran yan uwanka manyan kuduban al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne 313. Wai yanzu ya Tijjani ce bambancin mu da sahabbai kake so ka ji? Ya ce eh. Ya ce to misalin mu da misalin sahabbai to kamar ka ce tafiyar tsuntsun durwa ne da kuma da tafiyar tururuwa. A misali na kusan Shehu Tijjani ce kamar yanzu ka ce tafiyar tururuwa ne a gwada saurinta da saurin jirgin sama. To jirgin sama shine sahabbai tafiyar da suke yi, tururuwa kuma mu ne tururuwa. Su Shehu Tijjani ba mu ba, kaga mu a tsaye muke kenan. An fahimta? In dai su Shehu Tijjani ne suke tafiyar tururuwa, a ce yanzu tururuwa ta ce bismillah na tafi maka, jirgi ya ce bismillah ya tafi maka, to Shehu Tijjani ya ce mu ne tururuwan na yadda za mu je maka, su kuma sahabbai su ne jirgin saman nan. Akwai ran da za a haɗu? Akwai ran da za su kawo musu? To haka Shehu Tijjani ya ce. To kuma ina ga mu in mun yarda mun mabiyansu ne, wani takadari ya zo ya ce wai zai biya mana zagin sahabbai kuma mu bi shi. A to mun yi ba shehunan mu muke bi wannan. Yawwa, ba wani shehin mu da ya taba sahabi, babu shi. Babu, ba wani daga cikin jagororinmu muna kalubalanta tun daga kan Sultanul Auliya'i Shehu Abdul Qadir Jilani har zuwa kan Khatimul Auliya Shehu Tijjani, waɗannan kuduban kummalu na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani wanda ya taɓa faɗar mummunan abu kan sahabi na annabi, bari sai dai girmamawa, sai irin waɗannan maganganun. To dan me kuma da sunan su zaka zo ka yaudari mutane, ka zo ka ce wai sahabbai na an sahabi yayi kaza yayi kaza, kuma da sunan Tijjaniya ko da sunan Qadiriyya? A wannan ko wannan ne ƙarya ne. Eh, sai dai ka yi da sunan tafiyar ka kuma wannan, amma ƙarya ne. Ba inda in kuma da akwai a kawo inda suka taɓa sahabi, babu. Saboda haka mutum ya kiyaye kansa. Kai yanzu da Allah ba dan ganganci ba, kai yanzu a ce ka zagi sahabi sai ka zaga ba dan ganganci ba. Kai a yadda kake kai har yanzu ka kai yadda da kake ganin ka kai nagartar da duk ka ƙetare ma mutanen zamanin ku, ka tafi sahabbai kake bincike ka gano laifinsu.
Mutanen lokacin ka ba ce ka bincike laifinsu ba. Idza aratta an tazkura uyuba gairika fazkur uyuba nafsika. In kana so ka faɗi aibin wani ka tuna aibin ka mana, kai ba ka da aibin. In ka duba ka ga kai dukkan ka aibi ne ba, in ji Shehu Ibrahim ce dukkan ka aibu ne kai. So da haka mutum ya kiyaye kansa. An fifita sahabbai da kasance wasu su ne jama'ar da suka fara karɓar wannan addinin daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أولو البر والتقوى وأهل الفضائل.
Na'am.
إصابات إشفاء وخير ونائل. سمت بقبول الحق من خير قائل.
Na'am.
أقرت لآيات له ودلائل بها الصبح طلق والطريق موطأ.
Na'am.
أولو البر والتقوى.
To kaji su wannan alfariqul mubaddahu din, in baka san su ba, su ne ulul birri wattaqwa, wato ma'abota biyayyar Allah, ma'abota alkhairi, ma'abota tsoron Allah, sadar da umarni da nisantar hane-hane. Sun ba wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam komai nasu har ransu. Fidaka abi wa ummi ya rasulullah, fidaka nafsi ya rasulullah. Haka suka mun ba uwa da uba fansa ne gare ka ya rasulullah, mun ba da kanmu fansa gare ka ya rasulullah. Ba kuma iya baki ba, idan wato yanayi ya zo da za a gwada hakan a aikace, za su gwada hakan a aikace, za su ba da ransu fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukiyoyinsu za su ba da ita ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Aya aka saukar, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun kyautayin Ubangiji ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Abin da kuke so. Kai yanzu in riga kake da ita sai ka ji ba za ta samu ba, kai abunka ba za ka iya zuwa fita wata fita da ita ta musamman ba. To zan nan ka naɗe ta yi ka ce a bayar da ita, ka auna ka ga ba ta da wata mamura abunka, sannan za ka bayar. Haka ne ko? To shi Abu Ɗalhata gona yake da ita, ana ce mata Bairuha. In ka je Madina, Allah azurta mu ziyarar Madina mu je. To in ka taba zuwa, in dai ka bi ta ƙofar Maliku Fahad, to ka shiga gonar Bairuha, tana cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kana shigowa ƙofar Maliku Fahad, to wannan gonar ka fara. Ita ciki rijiyar ta ruwan daɗi ce. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fito daga, zai fita daga Madina haka ya dan fita waje wajen gari, yana shiga wannan gonar ta shi Abu Dalhata. Wannan rijiyar saboda ruwanta mai daɗi ne, manzo Allah yana zuwa ɗebo masa ya sha. To duk a dukiyar da Abu Dalhata ya mallaka, ya ce ba wanda yake so kamar ta. Rijiyoyin suna nan a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu. In ka shiga ta babu Maliki fa, duk da dai an shimfiɗa kafet, kana shiga to da za a ɗaga kafet ɗin za ka ga wani tayil baki mai rawul haka guda biyu haka, to rijiyoyin ne ita wannan ta cikin gonar. Da haka sai da aka saukar da wannan ayat cewa ba za ku samu biru ba sai kun ba da abin da kuke so. To duk duniya ba abin da yake so irin wannan gonar. Yana zuwa ya ce, ya Rasulallah alaika salatu wassalam, na ji Allah ya saukar da ayat cewa ba za a taɓa samun birru na gurinsa ba har sai an ciyar da abin da ake so. Ya ce to duk duniya ba dukiyar da nake so kamar Bairuha ɗin nan, fa za'aha haisu araka Allah, ga ta nan na kawo maka ita ya Rasulullah, duk abin da Allah ya gwada maka a yi da ita, to a yi da ita kawai, na ba da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sanya ta cikin makusantanka, ‘yan uwanka ba, kai hubusi ka ce makusantanka su ne za su yi amfani da ita. To haka sahabbai suka ba da kansu, suka ba da dukiyar sallah. Da haka su ulul birri ne wa taqwa, yawwa, kuma wa ahlul fada'i, ma'abota falaloli ne, falaloli darajar sahabbai, darajojinsu ba su da iyaka. In ka buɗe alƙur'ani za ka yi ta karanta darajojin sahabbai, za ka yi ta karanta darajojin sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna Allah tara ashabi alal alamin siwal anbiya'i wal mursalin. Allah ya zaɓi sahabbai na fifita su akan duk halitta in ba annabawa da mursalai ba.
In dai kai ba annabi ba ne, in dai kai ba mursali ba ne, to sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka a gurin Allah, ya fi ka daraja. Na'am.
نعم. إصابة إشفاء.
Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a ne na tausayi.
نعم. وخير.
Jama'a ne masu biyayya.
ونائل.
Jama'a ne masu kyauta, masu baiwa.
نعم. سمت بقبول الحق.
Wannan jama'a ta sahabbai ta ɗaukaka saboda sababin karɓar gaskiya.
من خير قائل.
Daga fiyayyen mai faɗar gaskiyar, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
نعم. أقرت لآيات ودلائل.
Eh, lahu, wadda aqarrat, wato wannan jama'a suka tabbatar, wato li'ayatin, saboda ayoyi da suka gani, wadala'ili, da kuma hujjoji, lahu, suka tabbatar da gaskiya gare shi, suka gasgata shi alaihi salatu wassalam cikin abin da ya zo musu da shi.
نعم. بها الصبح دلق.
Wadda wato wannan ayoyin da hujjojin, wato farkon rana ya zamo mai haske da ita, ma'ana mabayyani da ita.
نعم. والطريق موطأ.
Eh, hanya ta zamo miƙaƙƙiya da waɗannan ayoyi da waɗannan hujjoji. Wato kinaya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam wara-wara take, a fili take. Wato ya sifanta sahabbai da isabatu isfaqin, haka Qur'ani ya sifanta su ko ashidda'u alal kuffari, sai ce ruhama'u bainahum. Eh, wanda suke tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai, masu tsanani ne wa kafirai, sannan kuma masu tausayi ne a tsakaninsu. Fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu a izzatin adillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirin. Ko masu sauƙi ne, masu saukar da kai ga muminai, masu kuma tsanani ga kafirai. Haka sifar sahabbai suke, Allah ya kara musu yadda. Suna son muminai, suna tausasa musu, suna jin kai gare su, yadda manzo Allah yake sifantawa: masalul mu'mina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Haka sahabbai suka zama kamar jiki ƙwaya ɗaya, idan gaba ɗaya ta yi ciwo, gaba ɗaya gaɓoɓin sai su haɗu da zazzaɓi. To haka sahabbai suka zamo, wato kalbun yani ya shuddu ba'dahu ba'da. Yawwa, suna yin yaƙi, yuqatilu fi sabili saffan ka annahum bunyanun marsus. Haka tsaya suka haɗe kan, suke ƙaunar junansu dan zatin Allah, ba wata manufa. Allah ya ƙara musu yadda.
Amin.
To shine nan Imamul Fazazi, Allah ya ƙara musu yadda, yake sifanta sahabbai da yadda sifarsu take. Allah ya ƙara musu yadda. Na.
أحب النبي الهاشمي محمدا أجل الورى ذاتا وأصلا وماتدا.
Na'am.
وأطيبهم نفسا وأطوالهم يدا. أطاب له الرحمن نشأ ومولدا، فما زال ممن خالف الحق يبرأ.
Na'am.
أحب النبي الهاشمي.
Ya bayyana ake yi, an fahimta. Eh, ka shelanta wa duniya kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana shelanta ya ce uhibbun nabiyyal hashimiyya, ina son Annabi ba hashimin dangi, Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Ina son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, mu ma muna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu akan san manzo Allah, ya raya mu kan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tashe mu a tutar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya maka arziki da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba wani arziki sama da wannan. Ruwa ta sha, an fahimta. Eh, ruwa ta sha. In dai Allah ya maka arziki da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ruwa ta sha. To ai dan uwanka musulmi, in ka so shi dan Allah, ko in ka so shi dan Allah ba, sai a sa ka a inuwa al'arshi, a sa ka a inuwa al'arshi wata ranar da ba wata inuwa sai inuwa al'arshi. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutum biyu, manzo Allah sai ya ce in suka soyayya dan Allah, al'arshi, ranar da ba wata inuwa sai inuwar al'arshi. To ina ga kuma in ka so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kaga yaya matsayin ka yake? Saboda haka mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Faza ya ce uhibbun nabiyyal hashimiyya Muhammad.
Na'am.
Eh, ina son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam shine mafi alƙadarin halitta zatan a haƙiƙa ko a jiki, zatin jiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ajallal wara, mafi alƙadarin halitta a irin zatin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa annabi Muhammadu, ko a shi ya gwada girman manzon Allah da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Wa aslan.
Da asali.
Wa mahtida.
Da asalin ne.
Na'am. Wa atyabahum nafsan.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafi tsarkin su a ruhi.
Na'am. Wa atwalahum yada.
Sannan mafi tsawon su hannu, ma'ana mafi baiwar su kenan.
Na'am.
Kira Amanu ya tsarkake annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga barin duk wata tawaya nash'an halin tasowa Da kuma bigiran haihuwarsa alaihi salatu wassalam, Makka kenan.
Wa maulida. Na'am. Fama zala yabra'u mimman
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana kuɓuta mimman khalafa al daga duk wanda ya saba wa gaskiya.
Na'am.
Eh, Allah ya ce fa in asauka ko fa qul inni bari'un mimma ta'maluna. Eh, in suka saba maka ka gaya musu cewa ni ɗin nan na kuɓuta daga abin da suke aikatawa.
Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu.
Na'am.
Bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu.
Na'am.
Faqad sasa insal khalqi durran wa jinnahu. A'id nazaran fil khalqi talan bi annahu ka ahmad lam yunshi wala huwa yunsha'u.
Eh.
Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu.
Faddala Allahu fannahu. Allah ya fifita shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala kulli fannin, akan duk wata shari'a, duk wani addini da duk wata shari'a da Allah ya bawa wani annabi a baya, in ka haɗe su gaba ɗayan su guri guda, to shari'a da addinin Annabi Muhammadu ya fifice su. Eh, da haka shi yasa ya zamo ya shafe kowace shari'a, ya shafe kowane addini. Yawwa, kowane addini yayi expire da zuwan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Bi an farada ad-din al-qawima.
Eh, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya farlanta addini miƙaƙƙe wanda babu karkata a cikinsa.
Na'am. Wa sannahu.
Eh, ya sunnanta shi. Ma'ana sunnoni. Eh.
Faqad sasa insal khalqi.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato yayi siyasa, ma'ana ya lallaba halitta. Kiɗa wa junnahu da aljanunsu ko da mutum da aljan, ya dinga amfani da hanyoyi na lallaɓawa don jawo hankalinsu su amfana. Don maslahar addini ba don maslahar kai ba. An fahimta? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam duk abin da yake yi na lallaba halitta don su su amfana ne, ba don shi amfaninsa ba. To ba irin siyasa, dama siyasa guda biyu, siyasa ta demokuraɗiyya.
Na'am.
An fahimta? Ita kuma yadda take, ita shi ɗan siyasa ya yi duk yadda zai yi ya lallaba ku, ya yi duk yadda zai yi ya lallaba ku don shi ya amfana, ya AC, ku kuma ku shiga rana ko ku shiga wuta ma ku ɗanɗana. Shi ne ita siyasar wannan ta tura, duk yadda zai ya lallaba ku, in ƙarya zai muku ya ya zo.
Ta'alam za ka sani na sakankan cewa bi annahu lamarin da sha'anin
بأنه Na'am. كأحمد لم ينشئ.
kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lam yunsha ba a halitta ba, ba za kuma a halitta ba.
Na'am. ولا هو ينشأ.
Ka tsaya ka yi duba a halitta za ka gane cewar Allah bai yi kamar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ba zai yi irin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam a gaba da baya ke.
Na'am. Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Eh, saboda haka wato wa'anan yana bayyana irin shugabancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine shugaban talikai gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita shi akan dukkan halitta, ya fi kowa ɗaiɗaiwansu ya fi su, in aka haɗe su jumlatan ɗinsu ma gaba ɗayansu ya fi su alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am.
Eh, shine wannan magana cewa a gwada shi da 10, a gwada shi da kaza, a gwada shi da kaza. Aka ce da za a gwada shi da halitta gaba ɗaya zai rinjaye su alaihi salatu wassalam.
Ƙwarai. Na'am.
Eh, saboda haka Annabi Muhammadu shine shugaban halitta.
Na'am.
To waɗannan abubuwa da su Shehu Fazazi suke faɗa na girman manzon Allah da kadarin man, to duk maƙiyin manzon Allah shi yasa yake kin su. An fahimta? Eh, duk mai kin manzon Allah zaka ga yana kin waɗannan, yana kin su Shehu Fazazi, yana kin su Imamul Busiri, yana kin su Shehu Ibrahim, saboda mai dan me za su taɓa ɗan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai.
To duk maƙiyin manzon Allah baya shiri da waɗannan, duk masoyin Annabi kuma yana son waɗannan. Eh, duk masoyin manzo Allah yana son su, yana son mai ishiriniya, baka san shi ba, baka san ma wani ɗan gari ba ne ba. Da yawan masoya ishiriniya kace wai Alfazazi ɗan ina ne ne? To ne mai karantawa duk sai kaga duk ana so dan me? Saboda san Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai.
Eh, wannan shine soyayya, ka so masoyin Annabi.
Na'am. Ƙwarai.
An fahimta?
Ƙwarai.
Ka ƙi maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya kyautata maka ko ya muna, au hasanu au asahu.
Ƙwarai.
Maƙiyin manzo Allah ko ya kyautata maka ka ƙi shi, masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya munana maka ka so shi.
Ƙwarai.
Kamar yadda Shehu Yusuf da Bahani ke cewa ko la arani ko illa muhibban li muhibbi ko yawa, kuma mubgidan li menene ya ce ahsanu aw asahu.
Na'am.
Ba za ka taba gani ba sai mai soyayya, ina son wanda yake son Annabi ko ya muna namun, ina kin wanda yake kiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kyautata mu.
Na'am.
Wannan ita ce gaya soyayya. Eh, Allah ya ba mu wannan soyayyar, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Allahumma salli
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Allah ya saka da alheri.
Sayyidatuna Amina tace yayin da dare na 12 na watan Rabiul Awwal yayi, sai naƙuda ta zo mata, ta kasance ita kaɗai a gida ba kowa. Sai ta ga wani tsuntsu ya zo ya shafi ɓangaren zuciyarta, sai duk abin da take ji na ba kowa ga mai naƙuda a gida sai tafi gabarinta. Sai da tana Amina ta ce sai aka zo min da wani abin sha fari, sai na karɓa na sha, sai haske maɗaukaki ya tabbata gare ta. Sai da tana Amina ta ce ina cikin wannan hali sai na ga wasu mata sun shigo ɗakina, suna da tsawo kamar tsawon dabino. Suka zo suka kewaye da ni, sai na ce ta ina kuka san da ni ina naƙuda har kuka zo wajena? A wata ruwayar sai suka gabatar da kansu suka ce ita ce Asiyatu imratu Fir'auna wa Maryamu binti Imrana.
Allah ya saka da alheri.
Wannan kuma shauran ‘yan matan hurul ini ne, ba su taɓa zuwa duniya ba sai yau daren Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da tana Amina ta ce sai na ga wani bargo dibaje fari an sako shi tun daga sama har ƙasa. Sai na ga wasu mazaje a hannunsa akwai kofuna na azurfa. Sai na ga jama'a jama'a ta tsuntsaye sun shigo rumfata. Su wayannan tsuntsaye fuka-fukansu na yakutu ne, wato ainihin bakunansu kuma na zuma rudi ne. Allah ya mata kashafi, tana ɗakinta a Maka a zaune, sai ta ga mahudan rana da mafaɗarta. Sai da tana Amina ta ce sai na ga wasu tutoci guda uku an kafa su.
Ɗaya a bangon gabas, ɗaya a bangon yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Da ce sai naƙuda ta kama ni, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana.
Alayhi salatu.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya aina alhaqqi allati tatajalla minha urush alhaqa'iq.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Ya safwat Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك
وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من فاتحيته لبديء الإيجاد براءة استهلال. وعليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من حاتميته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى
آلك وسلم. السلام عليك أيها الحجاب الأعظم. وعليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا عين المعارف الأقوام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خوطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرضين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك.
الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى
الفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك
رب العزة عما يصفون وسلام على.